To masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci na Basal Baby Nice, gida gida, mama lungu, mama sako, jakadiya alkhairi, mama haske maganin duhu, ga mu ma yau Allah ya kama, duk da dai yau dai ba mu yi shige da ficen nan ba, mun dan tsaya mun ci kosai, mun ci waina, mun ci alkaki, mun ci dubula. Kai abubuwa a ki ai da ban yi ne faɗa dan malale dan malale ko saboda kar ya sunan wannan ɗaya shashshaka kika ce ko?
Nan ko
To kan mutane kin san akwai masu abu biyu yanzu in suka ji kuma kin ga sai a ina za mu nemo musu wannan,
sai dai mu basu da kwalama ai.
kawai. To shine To masu sauraro, muna tare da bazawara ta soja, ita kanta bazawara ta soja a karo na bakwai. Kuma idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ji wannan amarya ta zo tana ta ƙoƙarin ta buɗe mata gida su tattauna, ta ce ita ba za ta iya ba saboda halin da suke ciki, har ta juya ta koma. To wai daga nan me ci gaba da faruwa?
Ai daga nan na koma kenan zan kwanta akan gado kawai sai na ji an sake bubbuga min ƙofa. Na ce kai, ya Rasulullahi, Allah ka taimaka min. Na ce ni wa yau me yake shirin ya faru da ni ne? Sai na ji ana cewa madan na miyo madan wani, shi wancan ogan da suka bi ta kan bam wanda ya zo ya karɓi eh.
To bata sani ba kenan?
Sai na buɗe kyau, ai ita ta ji labarin waɗanda suka zo hutu da suka koma motocinsu sun bi ta kan bom, kuma ba a faɗi Ehe.
hutu. Amma dai ba a faɗa.
Kuma ba a yi list ɗin waɗanda suka mutu ba.
Na gane.
Sai ta zo ta kaina, ni ce kenan zan gaya mata. To ni ma ina na ji. Na buɗe mata ƙofa sai ta shigo, ka gaisa ni da ita, sai ta taimu madam.
Kin ji mana ba mai gidanki ya gaya miki ba amma
To amma kin ga ai sirri ne, ba zan gaya mata ba.
Gaskiya ba zai yi.
Sai ta taimu in haɗa ta da mijina ta waya. Sai ce a'a, ta yaya zan in haɗa ki da mijina ta waya? Ai su shine zai iya ya kira ni, amma ni ba zan iya in kira shi ba tunda yanzu da rabin network suke amfani a can. Ita dai in ba ta lamba. Na ce gaskiya ba zan iya ba ta ba, saboda in za ta shekara tana kiran sama ba za ta same shi ba. Sai ta to bayan wannan abin ya faru mun yi magana da shi, ya gaya min sojojin da suka rasu a can, tunda har da shi a wanda suka zo fas. Kuma na ce to ani ma yanzu a cikin alhini nake, tunda ni ma mijina a gurin nan yake, tunda dai ba shi a cikin wanda suka zo fas, to amma ai ni ma a can yake. Kin ga da ni da ke gaba ki ɗaya muna cikin taradabi kenan. To ni yanzu me zan iya in ce miki? Sai ta to ai tunda shi bai zo fas ba, watakila shi zai samu chance da zai iya yin yayi waya da ni, ya gaya min abin da yake ciki, ya gaya min iya adadin sojojin da suka rasu. Na ce ni dai mun yi waya da shi jiya, amma bai gaya min gaskiya waɗanda suka rasu ba. Ya ce dai motocin sojojinsu da suka zo fas. Kuma kin ga ai sojoji da yawa ba na nan ba ma, tunda akwai na garuruwa da yawa waɗanda suka je sun suka haɗu. To ba lalle lalle na nan ɗin ba, ba a san su wane ne ba. Sai ta ce oh Jesus, so wai ba na so in gaya mata. Na ce a'a, ba na so in gaya miki, to ki je office mana. Ni yanzu in na ce miki wani abu ai na yi ƙarya. Na ce ni in na ce miki wani abin na yi ƙarya, ni kuma ba zan iya gaya miki abin da ban sani. Yanzu office kenan za ta je tana ma tana aiki ma tana haɗa soya miki ma ta bari da ta ji gabanta ya yanke ya waɗi.
Ta same
Ta zo ta same ni. Sannan kuma bariki mu muna da tsari. Bayan da za a yi a ce mijinka ya bugo maka waya ya ce maka ai ga wanda ya rasu, kai kuma kai ka je ka faɗa. Su ma da kansu in suka faɗa matsala ne.
Matsala ce, na gane.
To bare ni da mijina ya bugo min ya ce min ai gashi gashi ga abin da yake faruwa.
Kuma ki je ki faɗa.
Kuma sannan in je in faɗa.
Bayan su ba a ji daga
Kuma bayan su ba a ji daga ofis ba. Kin ga ai na saka shi a matsala, kuma ni ma na sa kaina.
Gaskiya.
To sai na gwammace gwamma in ta haɗa wa kaina wannan furejar, sun zo su ta faman tambayar tawa, ni ba za su ji komai daga baki na da ta ga dai ba ni da niyyar da zan faɗa, sai ta
Kuma sunan ba a faɗa masa ba a ofis, ba a gaya mata ba?
A ina? Ai bata je ofis ɗin ba, guri na ta fara zuwa fa.
Duk wannan zozon ofis ɗin da aka yi ta duk bata je ba.
Ai ita duk bata je ba, ai guri na ta fara zuwa. Tunda mijina ai sun su bai zo fas ba, zai iya gaya mu ya bani labari. Ita a nata tunanin ai in ya ban labari ni kuma zan zo in ta faman faɗe.
Nata ya kai.
Yawwa, ni kuma in ta faman faɗe. Da ta zo sai fara tambaya ta wai saƙon da na ba mijinta ya kai mijina ya isa kuwa? Dabara da ta fara yi min kenan. Sai ce a'a, ya isa mana, normal ya isa, mun yi ma waya da su. Sai ta ce a'a. To kuma wannan abubuwan da ya faru kuma fa bayan nan mun sake waya da mijina. Na ce eh, mun yi waya da mijina mana. To mai gidanta fa?
Mun kuma waya da shi, nace to ai ni bana waya da mai gidanki. Nace lokacin da sako ya isa ne da mijina ya karɓa ya haɗa ni da mijinki ne mai godiya. To ni kuma kin ga bayan nan shi ya koma inda suke, tana rarraba su ake yi. To kin ga ke ai sai da ke sai ta yi ita su ɗaya, ita ma su ɗaya suka yi waya da shi. Bayan nan bata ƙara ko chatin ma bata gan shi a kai ba wajen kwana 4 kai. Na ce to ni wallahi ban san me zan ce ba yanzu dai, sai dai ki je ofis. Ina ƙoƙarin tashi saboda ni abin ya gundure ni. Sai ta to ita yanzu ya za ta yi? Ta fara soya miki ɗinta da zoɓo, ta ji gaban ta ya yanki ya waɗi. Ta ce kamun ta fara zuwa ofis ɗin nan gwamma dai ta zo ta fara zuwa nan. Na ce ni da ofis ɗin kika je ma, tunda ni in kin zo guri na ai ni da ke ai duk kukan ɗaya ne. Ta ce to ta gode.
Ta tafi.
Bata daddara ba, tana fita sai ta je gidan wannan makociyar ta mai kallo gidana.
Nan ma.
Fulani nan ma ta je ta same ta, ita ma ta ce mata ita bata san.
Tana ta bi gida gida.
Tana ta bi da gida gida.
Mama gida gida.
Ta je gidan wannan amaryar, yarinya karama da aka kawo jiya jiya. Me ma ta sani a gidan soja? Nan ma bata daddara ba ta je gida.
Ta ta yawo.
Yarinya ta ringa kuka, ta da kaɗawa yarinyar mutane ciki. Wajen magariba sai ga yarinya ta kuma zuwan mu, da yake ƙofar mu ta gaba ce da ta baya, sai gashi ta kuma zuwan mu: anti kaza da kaza da kaza, wane ya mutu, ita mijinta kaza da kaza, amaryar wane ma ta zo ta da kaɗa mata hankalin. Ce to ni dai yanzu dai dan Allah dan annabi ku ɗauke ni, ni dai duk yanda za ku yi da ni ku yi da ni, ni na gaji.
Ke ce a tsakiya ke.
Ni wallahi na gaji. Na ce wannan abin ya ishe ni. Na ce ni ma ku ƙyale ni in ji da ciwon da nake ji, ni ma duk ciwon nan na duk fa iri ɗaya ne.
Gaskiya.
Na ce in ba mu taru mun lallashi junan mu ba, bai kamata kuma a ce an zo an saka ɗaya a gaba ba. Ni yanzu yadda kuke matsa min ɗin nan, to ƙarya kuke so in muku? Ni dai kun san dai ban san gaibu ba, kuma bayan da za a yi in ƙirƙiri magana in zo in gaya muku abin da na san bai faru ba. Doka ce ta gidan soja, ba yanda za a yi ni a ce in ƙirƙiri abin da gidan soja bai yi ba in ce hakan ya faru kawai dan ina so. To me zan yi dan ne kawai dan ina so? Na ce ina ce muku ban ji komai ba.
Kuma ku je ta inda za ku samu bayani.
Kuma ku je can inda za ku je ku samu bayan. Na ce maman wannan sun je an tura musu abin nan sun gani a ofis. To su ma sun ce ba su tabbatar da wane da mijin wance da mijin wance wane ya sun ce ba su tabbatar.
Tunda ba ma ganewa ake ba.
Tunda ba ganewa ake ba, tunda su ba su gane ba, eh, kuma na tabbata da cewa din za su gane din, in gudun tashin hankali suke su faɗa a yanzu.
Sai sun tsatsara yadda za su yi faɗa.
Tunda sai sun tsatsara yadda za su faɗa. Kuma in mijin mace ya mutu ai gida gida ake bi a faɗa idan lokaci ya yi. To tunda kuka ga ba a zo an ce kaza da ku ba, ku ji magana ɗaya ta fito daga barikin nan, to sai ku sa zuciya ku ringa lakanta alkai dan Allah ne ku rabu da ni, ni ma in ji da abin da ya dame ni, gaskiya ku rabu da ni. Ta ce ki yi haƙuri anti, saboda abin da yasa kika gani ma zuciyata ta kasa zama guri ɗaya ne, kuma kin gani sabuwa ce a gidan soja, ban san komai ba. Nace to amma dai aikin zo da kika zo dan Allah me nace miki? Lallashin ki na ringa yi, duk da ni ma da mikin nan a raina na lallashe ki. To mata ta zo tana abin ta ba sai ki rabu da ita ba. Kin san su wannan din, kin san kowa da yanayin yadda zai fuskanci ka. Yanzu tunda ta ce ta je ofis din, ta iya yiwu in ta je ofis din za su gaya mata, in ta ji abin da take so ta ji, kin ga dai ba za ta sake dawo min nan ba. Ta ce to anti ki yi haƙuri, Allah ya sa mu ji alkhairi. Na ce amin. Ta fita, ni dai na ja ƙofa ta na rufe. Shiru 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 shiru.
Wannan abin da ake yi ban ji yaran ku suna motsawa ba. Duk da yaran ake ta wannan faɗi tashin.
To a yara su me suka san ma me suke lokacin suna yara?
Amma da an ji kuɗin yi maganar yaran shi.
Tunda kin ga akwai yaro na da na yaye, ban daɗe ba, ban daɗe da yayi ba ma kamun su wannan lokacin da za a ce za a yi masa canjin wannan ɗin a gurin filin jirgin nan. To gab da za su tafi wannan Boko Haram ɗin, na samu cikin yaro na na uku.
Na gane. To ai da na ji Su ba.
Kin ga ina laulayi. Ai sai yaro na Sai yaro dan shi yaro na ma idan ya ga ina kuka ma sai ga ya ce mami ki daina kuka.
Irin ko yaro kaza. Yawo to kin ga amma muka Fitar da su daga baya.
Ya ce ki daina kuka. A'a wallahi wallahi ba haka ba ne ba. Ai in ina ganin su ma a lokacin ma sai in ringa jin sanyi haka a zuciyata haka, in ringa jin na akwai lokacin da aka ce ma na je asibiti suka ce in dai ban kwantar da hankali na ba ma wannan na cikin na ma zai iya zubi. Saboda ai in kika gani ne ko a lokacin duk mai imani sai ya tausaya mu. Kin ga ga laulayin ciki, ga fargaba.
Ai Allah.
Da wanne mutum zai ji? In ba da ban Allah yana sakawa bawa ma dangana ta wani abun ba ma, ai zuciya ma sai ta iya bugawa ma. Ni dai muna nan muna nan muna nan muna nan muna nan, tafi tafi sai da aka kai wajen wata ɗaya.
A haka.
A haka.
Ba a gaya waccan matar ba?
Ba Ba faɗa ba.
Daga ba? A wata ɗaya. Ana tafiya shuru.
Ba faɗa ba. An kuma kai musu hari ma.
Inna lillahi.
Don wannan harin ma da aka kai, sun riga sun gama ma wannan ɗauki ba daɗi da 'yan Boko Haram ɗin, mijin wannan amaryar.
Inna lillahi.
Sun gama komai wannan ɗinsu, makamansu komai ya ƙare fa sojojin namu.
La ilaha.
Ashe wanda daga cikin Boko Haram ɗin Da shi mijinta ya gane bai mutu ba. In ban da ƙarar kwana, ya za a ka je ka tunkari Boko Haram ba makami a
Ba baka da makami, me zai masa duka kenan da hannu?
Ai ba zai yi ƙarar kwana kawai.
La ilaha.
In Allah ya kawo lokacin ka yayi, wallahi baka da tsimi, baka da dabara.
Gaskiya ne. Sai ka da sanadi.
Su mazajen mu duk sun riga sun to su ai sun ba duk Boko Haram din sun mutu. Shi kuma da ya ga alamun wannan bai mutu ba, kawai sai kansa, shi kuma ashe da wuka a jikinsa.
La ilaha illallah.
Kawai da ya fito da wuka, an ta Asma'u ki wallahi kina kallon hanjin cikin bawan Allah.
La ilaha illallah.
Ya caka mai, ya kuma caka mai.
Wayyo
A take ya kamun siyo kansa su kama mai ɗauki, ya caka mai, ya kabbara, ya caka mai, ya kuma caka mai.
La ilaha.
Wallahi a nan ya zube ko shura bi. Kina kallon cikinsa nake gaya miki da wuka a jiki, an ta Asma'u.
Kai jama'a.
Da wannan abin ya faru ya daɗe bai gaya min abin nan.
Shi kuma namijin amarya.
Mijina bai gaya min wannan abin ba har ya zo fas.
To jiya da an yi wancan.
Wallahi bai gaya min ba.
To ta ina zai gaya
Sai da ya zo fas nake gaya miki.
La ilaha illallah.
Da abin a wayar shi. Ranar da ya bugo min ya ce min ai zai zo hutu. Na ji daɗi sosai, na ce Allah ya kamun kai lafiya. Addu'a dai kala kala dai ni da shi, maganganu kala kala an yi na soyayya nake gaya miki, an ashi ashi da wata a ƙasa.
To ya zai ga suna nan suna ɗacin wancan mutuwa.
Ya zo min, ni ce in gaya miki zuwa gyaran kai ƙunshi. Na yi gyara na tsaf nake gaya miki, nake cewa me zan dafa, ya ce aiki ko me kika yi min zan ci. Ko na ce a banda dai ko me ne maka dai ka dai faɗa, tunda kaga ba a gida kake ba. Na ce kuma zaka zo hutun nan, kamata ya ce tunda zaka zo hutu, kamata ya ce ka dan samu canji a gida in zaka zo. Ya ce wallahi babu komai, ai na san zaki tarbe ni. Na ce to shikenan ba matsala. Na ce ina su wane da wane, har na faɗi shi wannan wanda ya rasu.
La ilaha illallah.
Sai ce yana nan, yana nan lafiya kalau. Na ce to shikenan, ai haka muke so miji. Na ce har yanzu ba a gaya muku wanda suka mutu kaza da ragowa wanda suka mutu ba kaza? Da ya ce har yanzu dai ba a dai gaya mana ba. Ya ce amma dai ragowar labari dai in dai na ƙara so ai zami. Na ce to Allah ya kaka lafiya. Ya zo shiru wajen 5 na yamma ya ce ai gashi nan sun shigo. To da yake muna da yawan gosulo kuma lokacin garin ba a raba shi da ruwa. To na har bacci ma na yi kallon ma har bacci ya fara ɗauka ta, can na ji wayata na ringin. Sai ta yi min ai gashi nan ma ya shigo cikin barikin. Ai kuwa na ji ana buga min kyaure, ai ina buɗe kyaure malam muka rungume juna anta Asama'u. Na kasa sakin shi, na rungume shi in gaya miki anta Asama'u.
Sarki. Kankamo ki.
Eh, ai ranar nan gaya miki sai kuka. Ya ce to menene kuma abin kuka, ba gani na zo ba, ki yi haƙuri. Ni na kuka na ya ishe ni har da ajiyar zuciya. Da ƙyar in gaya miki na samu na je wankan shi, na zo na kawo masa ruwan shayi dai na wannan ɗin shi dai ci abincinsa tukunna aka natsa. Washe gari da safe wajen misalin ƙarfe 9 na safe ya tashi, dan lokacin da ya dawo daga sallah asuba ma bai ma koma ba. Yana ta dai haka wasu duba-duban wasu abubuwa a cikin kwamfuta sa dai haka dai, abubuwa dai ga sanan dai irin wanda ya danganci dai na sojoji dai haka.
Ayyuka dai.
Ayyuka da yake ta dudubawa. Yawwa, sai can sai ta ne sai a ce wai lallai sai kun yi sati 2 kamun a ce za a kaka gurin inda network yake. Wai dan Allah me yasa? Ya ce ba za ki gane ba. Sai sila giras din idansa sai ya ce mu ai ba za ki gane ba. Ya ce abin gidan soja kin san komai da tsari. Nace to ni ina zan sani, ni dai ka gani dai a gidanmu ba soja. Sai yayata da ta yi auren soja, kaga ai yanzu zan san yadda gidan soja. Dama ta ce min sai na yi auren soja zan san yadda gidan soja yake. Sai ta yi to gaskiya abin daki daki ne, mu ma kanmu muna so mu a ce muna waya da ku kullum, to amma ba zai yiwu ba. An fi so a fidda hakkin kowa. Sai na ce ya ina ka masa magana mijinta yana basarwa. Ina ka mai magana yana, na ce a'a wai tsaya, ya ina yi maka maganar mutumin nan ne kana in dai har da yiwuwa a haɗa yarinyar nan da mijinta, saboda tunda ta ji labarin yanzu ka zo wallahi sai ta zo gidan nan.
Gaskiya.
Na ce to shi sa nake so ka ta zo gidan nan, in ba zai ka haɗa ta da shi ba to ka san irin abin da aka gaya mata.
Gaskiya. Kan ta ta dame ku kuma.
Kan ta zo ta dame mu, saboda ni na san wace ce ita. Ya ce karki damu, Allah ya kawo ta lafiya. Sai na ce Allah mai iko. Sai ce je ki rufe gidan nan. Na ce menene kuma ya fara? Ce ke da je ki rufe. Na je na rufe. Ya ce to kamar yadda na san ki da tawakkalin nan, kuma na ji daɗi da farko da kika riƙe min amana, baki faɗi abin da ke tsakanin miji da mata ba. Na ji daɗi.
Wancan mutuwar da
Eh, Allah ya saka miki da alkhairi. Ya taimu addu'i. Na ce i sauri ka gaya min menene. Sai ta ai zan gaya miki. Sai ya ɗauko wayarsa, ɗauko wayarsa. Ya ringa nuna min gurin yaƙin, ya ringa nuna min, ya ringa nuna min. Har aka zo gashi na a kwance, Wukar a cikin shi.
Inna lillahi.
Sun rufe mai fuska da hularsa. Sai ya ruzumi ya ce wannan wane ne? Sai ne maza na saki waya na tashi. Na ce wa nake gani haka? Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai kuka. Na ce kana nufin ka ce mijin matan nan shi ma an kashe shi?
Ya mutu?
Ya ce wallahi an kashe shi.
Kai jama'a.
Na ce to wai wannan wani irin aiki ne? Na riƙe hannunsa ce dan Allah dan annabin rahama ka bar musu wannan aikin. Abin nan ya ishe ni. An kashe mutane biyun da na sani, bayan ma wa'anda ma ban sani ba. Nan gaba me kake irarin? Yanda kake nuna min hoton wannan ya mutu, ni ma haka ba za a zo a nuna min naka. Na ce to akan me ba za ka bar musu aikin su ba ne? Wannan aikin wai dole ne sai ka yi wannan aikin? Ya ajiyar zuciya. Saboda ya fuskanci idan na rikice irin wannan sai ya ƙyale ni.
Sai A batan.
na gama. Sai ya sauko daga kan kujerar da yake, ce abin da nake so ki gane har yanzu kin kasa ganewa. Na gaya miki shi aikin soja ba kamar kowane aiki ba ne. In ka san ba za ka yi ba, ba za ka jure ba, to kar ka fara.
Maganin a yi kar a fara.
In kwa ka shiga ciki, to duk wahalar sai ka yi.
sai ka jure,
Ko ka escape ko kuma ka rasa cikin aikin. Dama kuma aikin ai na sadaukarwa ne wa ƙasa. Na ce yanzu ba za ka bar aikin ba kenan. Ya ce ya muna magana da ke kina dawowa baya.
Ana nuna miki.
Ki bari in gama magana da ke. Na ce to ai ni amsar da nake so in ji har yanzu ka ki bani amsar nan. Ka ki ka ban amsar nan. Kuma ni amsar nake nema in ji. Yanzu wannan mutumin sai na kuma rarumar waya. Na ce yanzu wannan bawan Allah wata 2 cikin na uku da aure ga mata da ciki an kashe mata miji.
La ilaha illallah.
Yarinya karama auren fara haihuwar fari. To yanzu ta yaya za a ka nuna mata wannan hoton? Na mama ya ce akan me zan nuna mata wannan hoton?
Me ya haɗa shi da nuna hoto shi?
A wani dalilin zan haɗa mata da wannan hoton? Ya ce ba zan iya nuna mata wannan hoton ba. Ko ke zaki nuna mata ko kuma in ta zo ki gaya mata cewa ga yanda muke da ke. Na ce gaskiya sai na gaya mata na gaji. Na ce sai na gaya mata. Me amfanin a kashe maka miji a irin wannan mutuwar wulakanci?
An daɗe.
Kuma an daɗe kuma a gaya maka an ƙi a gaya maka.
Wajen wata ɗaya. Da mutuwar sama.
Da mutuwar sa wajen wata. Na ce kuma an ƙi a gaya mata. Ta sauke ma haƙƙinta ma nasa ma da yake kanta ma an ƙi a gaya mata.
Ta kaba ko na wani abu dai gashi.
Ya ce to ai inda ta kaba ce ba ta da damar ta mai ta kaba yanzu. Ai ciki ne da ita. Na ce amma a gaya mata mana tsakani ga Allah.
Kai kuma ga ƙaramin ciki shi ma dai duka.
Ai muna cikin wannan yarinyar nan da kika san mai duba.
La ilaha illallah.
Sai muka ji bugun ƙofa. Allah shi isa kamar ya sani shi ma kamar mai aikin duba ya ce in rufe kyauran nan. Na yi kuka na burkice.
Kin ga da kina cikin magana za ta ji a shiga uku.
Sai maza ya nuna min cikin ɗaki haka. In shiga sai bai in dai ta ga yadda fuskata take wallahi sai ta gane. Ko bata kawo mijinta ne irinsa ba sai ta gane wani abin ne ya faru. Sai maza na shiga ɗaki sai ya dule ya ce min in ta shigo zan ce ba kya nan. Kin fita. Sai gashi kwa ta shigo. Muryarta alamun ita ma ta yi kuka muryarta da rawa sai gaisa. Ta ce oga wurin ka na zo na ji an ce ka zo. Da tun ɗazuma na so in zo na ga kaina yana ciwo ba zan iya zuwa ba. Ya ce ina jin ki majan sannu Allah ya ƙara sauƙi. Ta ce zuwa ne ko kai zaka haɗa ni da mijina ta waya mafarkin da nake da shi kwana biyun nan abin yana tsorata ni. Ya ce to ai madan mafarkin annabawa ne kaɗai gaskiya. Mu yawanci mu ga mu masu saban Allah kuma muna rayuwa da shedanu. To ai kin ga ba za ki ce abin da ke gani a mafarki Shine daidai ba.
Dole shine daidai.
Ta ce amma kuma ai ka san mutuwa guda ɗaya ce. Sai maza ya juya ya kalle ta ce to mafarki kika mijinki ya rasu? Ta ce eh mafarki na ya rasu. Ya ce to a'a to ai wannan duk rumors ne ai. Ta ce wallahi oga ba wani rumors. Yana yawan zuwan min kuma da na ida da sallah asuba na koma bacci.
Yake zuwa.
Yake zuwan min da fararen kaya a jikinsa kafarsa ba takalmi. Ya miƙo min hannunsa haka in to idan na je sai in neme shi in rasa.
Take gaya mijinki.
Ina ji.
Ha ki kuma ga tashin hankali.
Ina maman wani? Ya ce ta dan fita dan sunan a taro nan ba daɗewa za ta yi. To ni dai yanzu dai oga ka haɗa ni da shi ta waya. Ce to ai madam ba zai yiwu. Ai tunda na riga na baro can. Yanzu ko zan shekara ina kiransa ba zai ji ba.
Sai dai idan shi zai kira.
Sai dai ko in idan shi zai kira ki. Baki da lambarsa da ta ce to ai in ni ma ya ce ai dama na ce miki ko kin kira shi ba zai ji ba. Ai sai dai in mu ne muka kira ai. Ni kuma yanda na baro shi na baro shi lafiya kalau. Dama kuma da ne ta kuɗin ma yadda zai yiwu a kira shi ma da sai in daɗa tabbatar miki. Dan Allah in kullun hannun ta ya waɗe. Dan Allah yana lafiya ya ma ce ai da baki zo ba ma ni da kaina ma zan zo gidanki da yamma. Ya ce a gaishe ki da kyau da kyau da kyau da kyau yana kewa ki sosai. Dan dai da shi ma muka so mu zo wannan hoton. Aka hana amma ya ce da mun koma in dai CO ya bar shi zai zo ki kwantar da hankali lafiya kalau yake.
Ya ce a gaishe ki da kyau kuma ki shafa mai kan bebinsa sosai. Wayo, har na ji daɗi. Na gode sosai, Allah saka da alkhairi. Na ji daɗi wallahi. Na gode ƙwarai. Ce ba komai madam, ba komai. Ai duk muna ganin duk ƙoƙarin da kuke yi. Babu komai wallahi. Shi ma ai Adam yana so ya zo. Tun da ya tafi faso ɗaya muka zo ni da shi, ni ma wannan ne na biyu. To kin ga wannan zuwan da zan yi shine shi ma na biyu. Ai baki da matsala, zai zo. To shikenan, ba matsala. In antin ta zo a ce ina gaishe ta. Ya ce za ta ji insha Allah.
Anti tana tun tana fama da damuwa, ita kuma kina can kina daka kina jin zantattuka.
Zuciyata da kika san kaman ta buga akan gadon nan.
Ta mu kuma lokaci ya buga mana, ma sauraro a tara a shiri na gaba.